Ce duk talakan Najeriya ya kamata ya yi murna. Na ji wani gwamna a kafafen watsa labarai yana ƙalubalantan Malam Muhammadu Buhari da dattijan Arewa da malaman Arewa da sarakuna. To ina son in tabbatar ma wannan gwamna ya sani talaka fa ya riga ya waye, kuma ko a gidan giya akwai babba. Malaman Arewa, sarakunan Arewa, dattijan Arewa, wallahi dattijai ne. Shi fa wannan gwamnan kafa ya manta fa, muna da bidiyo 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 da ya rawa ya fi guda 20. Kuma wallahi bin na gaba bin Allah, duk wanda ya taso a gida mai tarbiyya wallahi wallahi ba zai taɓa tsohon wani ba. Mu muna biyayya ga dattijan Arewa, muna biyayya ga sarakunan Arewa, muna biyayya ga malaman Arewa.
To shi ma shugaban, tunda gwamna ne shi, kuma akwai haƙƙin mutane ne wayan masa da kai akan abin da zai amfane su.
To ai maganan gwamna, wannan gwamnan kakka manta ka buɗe mishi aiki, kai manta shi ya rufe mutane wata 10 a jiharsa, shi ya hana zuwa sallar Juma'a, sai da aka sallar Juma'a 12, ya hana zuwa coci so 12, Lahadi 12. Ai wannan gwamnan ma yana da tunani ma, yanzu ne wai ke ƙaunar talaka.
To ai corona ce, corona ce ta sa.
Talaka ya riga ya waye. Ina janyo hankalin wannan gwamnan. Wannan shi sa muke cewa in zai magana a dinga rubuta mai. Wannan gwamnan gigi ne na faɗuwa zaɓe. Kuma talaka ina son in tabbatar maka Atiku Abubakar zai yi ashe naka sai naka. Malam Muhammadu Buhari da ni da zuri'ata wallahi mun yafe maka, mun fahimce ka. Sanadiyar canza wannan kuɗi da aka yi har abinci ya karye, masara ta dawo 10,000. Na san mutum ɗaya da yake da tirela 80 ta masara.
Amma da da ku kuke adawa da shi cewa
yanzu aka yi ai adalci muke yi. Duk wanda ya san biza da kafafen watsa labarai adalci yake. Ni ne garkuwan talaka Najeriya. Duk abin da talaka zai yi a ji daɗi to ina tare da shi. Tun da ka ji wannan gwamnan ya fito yana sukan Malam Muhammadu Buhari, yana sukan sarakuna, yana sukan malamai, yana sukan dattijai, wallahi ruwa ne ya kare ma ɗan kada. In Allah su yadda, Atiku shine sabon shugaban ƙasar Najeriya. Zan amfani da wannan dama in gode ma IBB, in gode ma Janar Ali Gusau, in gode ma Tiwa Danjuma, in gode ma Ɗahir Bauchi, in gode ma Sarkin Musulmai, in gode ma shugaban kan da mu muna biyayya ga shugabanci. Kuma in Allah su yarda, Tinubu sai ya riga rana faɗuwa a Najeriya. Atiku Abubakar muna maka murna, in Allah so da kai ne sabon shugaban kasa. In mun tauna daman da inda wannan gwamna yake kar ka
Amma BZ akan ce ka da mage bayan ka ba ne. Duk wani alamu da kuke gani ba fa za ku ci zaɓe a nan ba.
Allah ma iyayenka albarka ɗan jarida. 2015 tun kan a shiga zaɓe muka san an kada Goodluck Jonathan. Ni ɗan PDP ne, adalci nake yi. Ina so in tabbatar maka faɗuwa zaɓe ne ya zo ma wannan gwamnan. Kuma ina ba federal gwamnan shawara a ƙwace passport ɗin gwamnoni, za su gudu. Daman gwamnoni suke ce ma NPDP barayi. To yanzu Buhari ya gano barayi, ashe barayi na cikin gidan Buhari. Kuma a ƙwace passport ɗin kowane gwamna, saboda gwamnonin nan mun lura ba za a gama zaɓe da su ba, za su gudu. Muna ba da shawara, shi sa aka ce kaga wannan gwamnan kakkamanta ya ci amanan Obasanjo, ya ci amana Atiku Abubakar. Na yi bidiyo shekara 5 na ce in dai muna raye wannan gwamnan wallahi sai ya kushi Buhari a baya, mage ce ba ta daɗin goyo. To an zo final. Malam Muhammadu Buhari, Allah ƙara maka lafiya, Allah ƙara maka lafiya. Atiku ba Fulatani ne, Buhari ba Fulatani ne. Yan Arewa naka yanzu sai naka. Saboda haka kakkaɓa katin zaɓe ranar zaɓe, a fito a kaɗa ma jam'iyyar PDP ƙuri'a, saboda lokaci yayi. Talakan Najeriya ana kada Tinubu zaɓe ran sati, ran Monday za ku ga Najeriya ta canza, an ci gaba da walwala. Kuma gwamnoni wallahi ba maganin gudu. Mun san kun saci kuɗinmu, Buhari ya gano ku.
Wannan hasashe kuke yi. Wannan ma sun ci abin an ce ku ka fara buɗe fagen wannan ɗiban kuɗaɗen.
IPM PDP ashe sahabbai ne, yan aljanna ne. Buhari ya gano. Buhari ma zai amfani da wannan dama ya ba yan PDP haƙuri tun daga barayi a cikin gida. Ashe wannan magana kai na yi, suke ce ma yan PDP barayi a filar su.
Ai Wannan ba ba kotu tabbatar da cewa sun yi sata ba.
Shi sa muke koyi da su.
Wannan kai kake magana cewa sun sata. Kotu ba ta tabbatar da cewa su barayi ba ne.
Kar ka manta akwai gwamnan da duk firarsa hagu ba sai ya ce yan PDP barayi ne, sun sai gidaje a Dubai, sun sai gidaje a Ingila. To wannan gwamna muna tuhumar ka, ka fara shirye-shirye, wallahi a ƙwace fasfo din kowane gwamna saboda suna shirin gudu. Kuma PDP za ta kafa gwamnati a Najeriya Allah so da. Atiku Abubakar, ka sha kurumin ka, talaka na nan Najeriya ka. Ai zaɓe ran sati, a faɗi sakamakon ran Lahadi, ran Monday a fara walwala a ƙasar nan in.